Darakta Malam Ilyasu Abdulmumin Tantiri.
Na'am.
Furucin da Hadiza Gabon ta yi tana ba da shawara ga mata kada su shigo masana'antar Kannywood saboda kallon da ake yi wa masana'antar da 'yan cikinta. Shin kana tare da Hadiza Gabon na cewar matan da suke tuttuɗowa su shigo Kannywood ɗin su fuskanci rayuwa, su je su yi wani abu daban irin abin da ta lissafa, ko su yi karatu ko aure ɗin?
Eh, ina tare da ita.
Me yasa?
Yawwa. A na farko yanzu bari in baka misali. Tunda har yana iya taɓa darajar su ta aure in sun zo za su yi auren. Kamar yadda suka faɗa, ko ba haka ba ne? Mutum sai ya tsaya ya duba. Ni abin da na fi fuskanta a cikin maganganu gaba ɗaya irin wa'annan idan sun zo, nakan yi adalci a rayuwa guda ɗaya. Ka gane, duk yadda na kai da son abu ba zan rufe ido ba. Na farko, matan nan suna nan a zube, waɗanda da yawa daga cikin matan da kake gani suna shigowa ɗin, wallahi ba fim ɗin suke ba. Ba akwai abubuwa da yawa da ake rufewa, mu mazan muke rufewa saboda ba ma so a dinga zagin masana'antar. Mun fi mu rufe kawai a yi shiru a wuce gaba. Amma a zahiri akwai abubuwan da mu in mun faɗa za a ga da yawa ba laifin mu bane. Yanzu misali, akwai 'yan matan da suke shigowa kawai sai su je su yanki fom su yi rijista, su ce su fim suke so su yi. Wata ta je ta dan nemo wani dan kuɗi, ta je a yi mata buga mata waƙa. Sai ta zo ta dan sa wando da rigajin, sai a je a yi waƙa da ita da jarumi. Shikenan sai ta kafa sunanta 'yar Kannywood actress a jikin profile ɗinta na social media. Ta zama Kannywood actress. Daga wannan ranar ba fa za ta ƙara nuna maka wani fim ƙwaya ɗaya da ta yi ko wani abu ba. Amma za su yi ta ƙarya a gidajensu su ce za su tafi fim. Ka gane? Kuma sai ka gansu a Abuja, a nan suke zuwa su yi karuwancin su, su yi iskancin su. Ka gane ai? Sannan su sati 2, sati 3 sai su dawo gidajensu. Sai su zo a zuwan sun je location sun dawo. Wa'annan abubuwan suna ɗaya daga cikin abin da suka ƙara wa Kannywood rashin kima da zage-zage. Saboda da yawa wasu sun yarda yanzu mace ta bar gidansu ta ce ta tafi location, nan kuwa iskancin ta ta tafi. In ka zo kana dan uwanta ko wani abu ka tambayi babarta ina take, me za ta ce mata? Ta tafi wajen fim. To duk abin da ya je ya faru, duk kuma inda aka je aka ganta ba ko me ya same ta, a matsayin ta tafi wajen fim ne. Ba wani bincike za a yi ba, sai a ce ai yan fim ne, ai yan fim ne komai. To kaga da wannan abin ya dinga faruwa ko da yaushe, ai gara ma kasu shigo din. Gara su zauna. Ka gane? Gara su zauna. Wannan ni na yadda da su akan abin da na sani wanda yake ciki. Na rantse maka da Allah, waɗanda suke cikin fim yanzu, wadda a cikin mace sun kai 2000. Kuma a 2000 nan ina tabbatar maka waɗanda kowa ya sani zai iya faɗa ya ce na san wannan ya ba su fi 50 ba. Da yawa matan da za ka je sai ka ji wannan ta ce fim ce, wannan fim ce, wannan fim ce, kuma wallahi in ka je baka takamaimai ba za ka gane. Kai ko masu zuwa gidajen rediyo suna ana hira da su ɗin nan, da ku yan jarida za ku dinga tambayar su, su nuna muku ma ID card, ID card ɗinsu na fim ɗin, ko su gaya muku fina-finai ƙwaya biyu da suka yi, wallahi za ka sha mamaki. Ke mace ta fito ta ce fim ce ita ko ba fim ɗin. To su kuma su suka da can da ba a wannan tururuwar masana'anta tana shan zagi irin yanzu.
To amma darakta, baka ganin kamar a cikin ku misali daraktoci ko furodusoshi ko wasu da suke da ruwa da tsaki a cikin masana'antar, ba su ne suke buɗe musu ƙofar da in sun zo din sai a ɗauke su a sa su a fim ɗaya biyu ɗin, sai kaga kuma sun zama 'yan fim ɗin ba? Wani ma kawai a'a, yarinya gaisawa suke da ita ko budurwarsa ce kawai, sai ya ba ta shawarar ko ta shigo kawai, bari mana ta zo za a yi fim, sai ma an yi fim ɗin sannan a dai a mata rajista. Ita ba za ta amsa sunan 'yar fim ba kenan?
To bari in gaya maka gaskiyar magana a nan wajen tun da ka zo wannan gabar. Kaga ƙarshe me aka fi tsoro ne a Najeriya? Wani irin nau'in aiki ne aka fi tsoron ma'aikatan soja ko? To a soja ma ana samun sojan gona. Ko ba a samun su masu sa kayan sojoji su sojan gona? Duk ba akwai su ba?
Na'am.
A duk sana'ar da ka sani akwai sojan gona.
Na'am.
To mafi yawanci bari in gaya maka, duk macen da ka ji tana cewa kaza kaza kaza, ko an mata kantawaye ko an mata kaza, ba za ta taɓa ce maka yau Falalu Ɗorayi ko Ali Nuhu, ka gane, ko Aminu Saira, ka gane, ko wane ne dai, ko Hassan Giggs, ko kuma Sadiq Mafi, ko waye yau ya yi mata wani kantawaye ba.
Na'am.
Matsalar shine akwai mutane, an yi yawan da akwai mutane. Yanzu ni na san wanda yake yawo da script ko da yaushe, da script a hannunsa. In ya koɗe script ɗin nan, sai ya ƙara zuwa, sai a mai printing cover sabuwa, sai mai da ita. Burinsa ya ga sabuwar mace, sai ya photocopy a nuna mata ga script kaza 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 da sauransu. An taɓa yin case ɗin nan shekara 10 baya, wanda aka kore shi, kuma daga baya aka yi da ya dawo, I don't know, ban sani ba. Suna nan da yawa, su suka fi yawa yanzu a cikin Kannywood, waɗanda ba fim ɗin ba ne, ƙaryar fim ɗin za a zo a yi wa mace. Mutum ya nuna miki shi ɗan Kannywood ne, kawai shi kenan. Ya za a ai kana jin kisa-kisai da yawa ta social media, wani ya amfani da sunan wani ya ma karɓi kuɗin wata, ko duk kana jin irin wannan case ɗin suna faruwa. So ba wani abu bane, su mata, ita mace tana da wani abu, duk lokacin da take son abu idan ta rufewa yake. Kuma ko menene mace za ta iya yi akan wani abu na biyan bukatarta. To sai dai inda suke afkawa din, suna afkawa inda buƙatar kuma ba za ta biya ba, kuma sannan su je su ba da kan nasu, kuma a dawo a ce in ta koma gidansu bata samu nasara ba, ta ce ai yan fim ne suka yi mata wannan abu. Yan fim, in ka ce mata wane ne, ba za ta gaya maka wani suna wanda za a ce ka san shi ba. In daraktan ne, ba za a gaya maka wani darakta da za a ce eh, gashi shi ne ba.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo, kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza, kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.